Ramadan, watan bautan Allah.
Yininku a azumi watan Ƙur'ani, yininku a azumi watan Ƙur'ani, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه ومن واله. ‘Yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan yininka a cikin watan Ramadan, yadda zaka tsara lokutanka a cikin watan Ramadan, yadda zaka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya dace a cikin watan Ramadan, yadda zaka yi koyi da manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin watan Ramadan. A majalisin da ya gabata, yan uwa musulmi, mun fara magana akan dare na farko a cikin watan Ramadan. Wato ran da aka ce maka an ga wata, gobe za a fara azumi, me ya kamata bawa yayi a cikin wannan rana? Me ya kamata, wasu shirye-shirye ne ya kamata mutum musulmi yayi a cikin wannan rana domin ya bauta ma Allah subhanahu wataala yadda ya dace? Da farko mun bayyana abubuwan da mutum zai yi: addu'a na ganin wata, sannan ya kira 'yan uwansa ya taya su farin ciki, sannan ya wasa'a ma 'ya'yansa, ya sanya farin ciki a cikin gidansa, 'ya'yansa ya sanya a cikin tunaninsu cewa wata Ramadan wata ne mai alheri. Muka fara magana akan niyoyi da ya kamata mutum musulmi ya yi a cikin wannan dare kafin ya fara azumin watan Ramadan. Da farko muka ce ya yi niyyan yin azumi gobe. Yadda mutum zai fara, zai yi niyyan da ya cewa gobe azumi ne, zai bauta ma Allah subhanahu ta'ala, zai yi wannan azumi da Allah subhanahu ta'ala ya farlanta mishi. Niyya ta biyu shine niyyan komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, niyyan barin dukkan zunubai, dukkan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, dole mutum musulmi ya bar su. Niyyan kakkaɓa hannunsa, niyyan kakkaɓa hannunsa daga zunubai, niyyan komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Niyya na gaba, uwa musulmi, shine niyyan samun manyan daraja ko kuma babban daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, babban daraja a cikin ibadu. Dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, ya kamata mutum ya zamanto yana sama, ba kullum kana baya ba, ana barin ka a baya, kullum kana sama. To cikin niyyan da ya kamata ka sama kanka a cikin wannan dare shine kai niyyan samun manyan daraja ko babban daraja a cikin wannan dare, ka samu babban abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, ka samu manya-manyan lada da Allah subhanahu wa ta'ala da manya-manyan alhairai da Allah subhanahu wa ta'ala zai raba a cikin wannan lokaci. Abu na gaba, yan uwa musulmi, ya kamata mutum ya samu zuciyar shi ya niyya cewa ya kamata ya tabbatar da alaka da dangantaka da yake tsakanin shi da yan uwan shi musulmai. Yan uwanka, abokananka, dukkan musulmai, maƙotanka, ka kyautata alaƙanka, ka kyautata dangantakanka tsakaninka da su. Saboda ya kamata wannan niyya ya kamata mutum ya sanya shi a cikin zuciyarsa. Sannan abu na gaba, yan uwa musulmi, mutum ya tambaye kansa: mutum nawa zan kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Mutum nawa zan musu wa'azi? Mutum nawa zan musu nasiha? A cikin abokaina kila akwai mai shan taba, dole in mishi nasiha. A cikin abokaina akwai wanda baya sallah, dole in mishi nasiha. A cikin ƙawayena akwai wanda ba ta sa hijabi, dole in mata nasiha. A cikin ƙawayena akwai wanda take saba ma Allah subhanahu wataala, take sauraron waƙoƙi, take kallon fina-finan banza. A cikin abokaina akwai wanda yake kaza, yake kaza, yake kaza. Wannan yana cikin niyoyi da ya kamata kowane musulmi ya sa a cikin zuciyarsa domin yi amfani da wannan dama na watan Ramadan ya kira waɗannan 'yan uwan nasa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga hanya na gari. Kuma kan mutum musulmi ya manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana mahimmancin mutum ya kira ɗan uwan shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahimmancin mutum ya yi ƙoƙari domin ɗan uwansa ya shiryu ta hannunsa. Saka duk bawan da ya bari watan Ramadan ya zo, watan Ramadan ya wuce, sannan waɗannan niyoyi bai sanya waɗannan niyoyi a cikin zuciyarsa ba, sannan kuma bai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya shar'anta ba, haƙiƙa ya yi asara, haƙiƙa kuma ba zai samu babban rabo ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, wannan shine abu na farko da ya kamata mutum ya kula da shi a cikin wannan wata. Idan ka tattara waɗannan niyoyi gaba ɗaya kai a cikin zuciyarka, niyya na farko muka ce, yan uwa musulmi, a dare na farko muka ce muna so mutum ya abubuwa guda biyar.
Abu na farko muka ce dole mutum ya kalli watan Ramadan. Idan aka ce mishi ga watan Ramadan an gan shi, ya ɗaga kai ya kalli watan Ramadan, yi addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda mun faɗe shi a darasi na baya. Bayan wannan addu'an, sannan ya kira 'yan uwansa, ya aika musu saƙonni, yana taya su farin ciki, yana taya su murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su a cikin bayi da za su azumci wannan wata, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su a cikin bayi wanda ya fifita su da samun wannan babbar rabo, wato shiga wata Ramadan, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yafa zunubai a ciki, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe ƙofofin alheri, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'an masu addu'a. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake jin roƙon masu roƙo, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya biya buƙatunka. Saboda yan uwa musulmi, mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan zaka roƙi wani abu, zaka tambayi wani abu, ka tambayi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan zaka nemi taimako, zaka nemi agaji, ka nemi taimako, ka nemi agaji daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka je wajen wani, ba wanda zai iya maka wani abu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da mutanen duniya gaba ɗaya, da aljanu, da mutane, da ƙanana, da manya, da dukkan abin da suke cikin duniya za su taru domin su taimaka maka, ba za su iya taimaka maka da komai ba face da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka. Da za su taru domin su cutar da kai, ba su iya cutar da kai ba face da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka. Rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce alƙalma sun bushe, an ɗaga alƙalma sannan takardu sun bushe. So haka dukkan abin da zai faru da bawa ayan wa musulmi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi, yana nan a cikin lauhil mahfuz kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci samman bakwai da ƙasan bakwai bi 50,000 sana, shekara 50,000 Allah ya rubuta dukkan abin da zai faru. Saboda haka ba abin damuwa ba ne, ba abin daga hankali ba ne mutum ya dinga ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin wani hali na rashi ko kuma hali na rashin lafiya. Ka sani cewa wannan ma yana cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, yan uwa musulmi, bayan ka kira yan uwanka, ka taya su murna, ka taya su murna samun wannan babban rabo da samun wannan babban rana, ka sanya alheri, ka sanya farin ciki a cikin ƴaƴayenka. Kana da ƴaƴa a gidanka, kana rayuwa da iyalanka, ya kamata ka sanya alheri, ka sanya zukatansu da ainihin kyaututtuka, ka sanya fulawa a gidanka, ka a samu canji a cikin gidanka, canji irin na alheri. A san cewa yau ana cikin farin ciki ne, ba wai a'a, ba wai ana nufin cewa a buɗe fina-finan banza ba, a sa kiɗe-kiɗe a dinga rawa, la wallah, ba abin da ake nufi kenan ba. Ana nufin wajibi ne mutum musulmi amfani da wannan dama domin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi farin ciki, ka sa 'ya'yanka san cewa watan Ramadan baya zuwa da komai sai alheri, watan Ramadan baya zuwa da komai sai albarkatu, watan Ramadan baya zuwa da komai sai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai sada zumunci, sai yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, ba saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abu na gaba muka ce ya kamata wajibi ne kowane mutum musulmi ya ɗauki niyoyi kamar haka da zamu ambata. Niyya na farko muka ce yayi niyyan cewa gobe zai azumi. Gobe azumi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mu azumi, so gobe azumi ne, dole yau in niyyar yin azumin gobe. Duk da wasu malamai suna ganin cewa mutum zai iya yin niyyan azumi ga baki ɗayanta a wannan ranar, azumi kwanaki 30 ɗin nan a wannan rana idan ka yi niyyarsa gaba ɗaya, wasu malamai suna ganin cewa hakan ya isan maka. Muka ce niyya ta biyu, al'auda kamila ila Allah subhanahu wa ta'ala. In yi niyya cewa zan koma ka cokar gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, in bar saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, in bar yin gulma, in bar cin naman mutane, in bar cin haƙƙin mutane, in bar sauraron waƙoƙi, in bar kallon fina-finai na banza, in bar yin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Dole mutum musulmi ya ɗauki wannan niyya a cikin wannan dare na farko a cikin watan Ramadan. Ka kakkaɓa hannayenka a dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Duk saɓon da ka san kana yi, shan taba kake yi, kana bin matan banza ne, duk abin da ka san kana yi, wannan dare ya kamata ka kakkaɓa hannunka daga shi, sannan ka yi niyya cewa ba za ka sake koma zuwa ga wannan munanan ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta maka ba. Saboda haka mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa as-salawatul khams, wato salloli guda biyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta, wa Ramadan ila Ramadan, da Ramadan azumin wannan shekara da wata shekara mai zuwa, a kafaratu ma bainahunna majtunibatil kaba'ir. Mu san cewa waɗannan abubuwa suna kaffara, Suna sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka zunubanka idan ka kiyaye manya-manyan laifuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Azumi zuwa wani azumi, da Ramadan wato Ramadan zuwa wani Ramadan, da Juma'a zuwa wani Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana kankare zunubai da su. Saboda idan ka san wannan ma'anoni, ka san abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin wannan wata, ya kamata ka bauta ma Allah, ka kakkaɓe hannunka daga zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Niyya ta gaba, uwa musulmi, at-tarqi fil ibada. Ya zan ɗaukaka kaina a cikin ibada? Ya zan samu babban matsayi a cikin ibada? Ya zan yi dukkan ibadoji da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta in ƙoƙari kowanne sai na yi shi? To ya kamata daga wannan dare, ya kamata mutum musulmi ya sanya wannan niyya a cikin zuciyarsa. Ya kamata mutum musulmi ya san cewa wannan wata ce mai albarka, wata da ya kamata ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wata da ya kamata ya nemi manyan lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, uwa musulmi, da muka yi bayani shine mutum ya kula da yan uwantakan shi tsakanin shi da yan uwansa. Yan uwanka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su suka zama yan uwanka, yan uwanka ne na jini, yan uwanka ne da kuka dangantaka na kusa ko na nesa, abokananka, maƙotanka. Ya kamata ka kula da wannan alaƙa da dangantaka da ke tsakaninku, kuma ka ƙarfafa ta a cikin wannan dare tun kan ka shiga wannan wata mai albarka, saboda kada ka shiga wannan wata sannan kuma ka bar baya da ƙura, akwai wasu, akwai mushkila tsakaninka da ɗan uwanka, kana gaba da wannan, akwai matsala tsakaninka da maƙocinka. Ya kamata yan uwa musulmi, ya kamata mu kula da waɗannan abubuwa. Abu na gaba, yan uwa musulmi, sannan mutum ya san cewa ya fara tunanin mutum nawa ne zan kira zuwa ga Allah, mutum nawa ne a cikin abokanai na ba sa biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, cikin ƙawayena mutane nawa ne suke saba ma Allah subhanahu ta'ala, mutane nawa ne ba sa biyayya ga iyayensu, cikin ƙawayena akwai wanda ba ta sa hijabi, cikin ƙawayena akwai wanda take shafe-shafe, take canja kamanni wanda Allah subhanahu ta'ala ya haramta yin hakan. Duk wanda na sani a cikin ƴan uwana da abokanaina da maƙotana, wajibi ne in sanya niyya a cikin wannan dare cewa ya kamata in kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamata in musu wa'azi, ya kamata in musu nasiha domin su dawo ka cokar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su bar saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, su dinga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, su dinga yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, su bi hanyar Allah, su bi tafarki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ainihin magabata. Duk bawan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi a cikin wannan dare ya tattara waɗannan niyoyi ya sanya su a cikin zuciyarsa. Daga nan yan uwa musulmi, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladan wannan niyya. Tun kan a zo, kafin ka zo ka fara yin wannan aikin, Allah zai baka ladan wannan niyya. Matukan niyyarka ta zama niyya ce saliha, niyya ce sadiqa, ba kayi ne saboda wani riya ba, kayi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da gaske kayi niyan yin haka. Sau kaga dan uwa musulmi, tun daga wannan dare ka fara samun babban rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ka fara samun ni'ima, ka fara samun lada, ka fara samun darajoji na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka fara bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan dare, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai maka tawfiki, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka kofofi, zai buɗe maka hanya domin ka samu daraja a wajensa, domin ka samu ka bauta mishi haqqal ubudiyya a cikin wannan wata. So kai musulmi, wayannan abubuwa da muka ambata ya kamata mutum musulmi ya kula da su, ya kamata mutum musulmi ya san mahimmancin su domin ya yi amfani da su kuma ya aikin su. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya ba mu ikon nisantanta. Mun maimaita waɗannan abubuwa ne saboda mahimmancin su, saboda mutum musulmi ya san cewa suna da mahimmanci tun wannan dare kafin ya shiga watan Ramadan. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana zunubanmu, ya yafe ma iyayenmu, ya ɗaukaka mu, ya ɗauka musulunci da musulmi, ya kaskanta kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yininku a azumi watan Ƙur'ani, yininku a azumi watan Ƙur'ani, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada, watan alheri yawaita ibada.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke daga gabaninku, tsammanin ku za ku yi taƙawa. Ramadan, watan bautan Allah.